Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Abba El Mustapha ya sa an kama Umar UK kan sakin fim ba bisa ƙa'ida ba. Alhikima ya tuba daga ƙarshe. A yanzu yanzu muke samun labarin cewa Abba El Mustapha a ƙarƙashin hukumar tace fina-finai ya sa an kama Umar UK, kamar yadda marubuciyar shirin Fauziya D. Suleiman ta wallafa a shafukanta. Wanda kamar yadda ta bayyana, dawowarsa kenan daga aikin hajji aka kama shi tare da wasu. Idan ba ku manta ba, a baya shugaban hukumar ta tace fina-finai ya bayyana dakatarwa ga wasu shirye-shirye masu dogon zango da suka hada hadda shirin na garwashi, wanda kuma daga bisani wasu manyan 'yan Kannywood din suka je aka zauna, aka yi sulhu, aka kuma bayyana an samar da maslaha. Wanda daga lokacin kowa ya ɗauka magana ta ƙare kenan. Ilai kuwa a cikin watan nan da ya ƙare sai ga shirin garwashi na Umar UK da ma sauran fina-finai da aka dakatar ana ci gaba da haska su. Wanda dama wasu da dama ba a daina ba tun ma a lokacin da aka bayyana dakatarwar. Sai dai kuma kwatsam sai ga wannan batu na kamo ga Umar UK din. Abu ne mai yiwuwa ko da waccan dakatarwar ta kahu bayan zaman sulhun da aka yi. Wancan kalamai na Umar UK din na da nasaba da wannan kamu da aka yi masa, tunda kowa ya ji shi bai biyo ta maslaha kamar yadda sauran suka biyo ba. Kuma gwamnati kun santa da izza, da fatan Allah ya taƙaita lamarin. Batun rikicin Alhikima da 'yan Kannywood a ƙarshe dai ya fito ya nemi afuwar 'yan Kannywood ɗin, amma fa ba don kowa ba sai don 'yan Kannywood ɗin da ke da kyakkyawar alaƙa da iyayen gidansa su Rarara da Aisha Humaira. Kana ya tabbatar da ba Rarara ne ya saka shi wa'incan batutuwa masu cike da kurakurai ba.
Jan ba wa masana'antar Kannywood haƙuri da kuma janye kalamai na da na yi wanda suke cike da kurakurai a cikinsa. Idan ban barranta su da wannan kalamai ba kuma ban fito na ba da haƙuri na janye wannan kalamai ba, mutanen da suke cikin masana'antar Kannywood musamman wanda suke da kyakkyawar mu'amala da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, nake janye kalamai da na yi marasu daɗi akan 'yan masana'anta na fina-finan Hausa. Mutanen da suke tunanin Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ne ya sa ni na yi wannan magana, to gaskiya ba shi ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, a cikin kwana biyu na yi magana wacce ta kawo ɗan cece-kuce a masana'antar Kannywood. Ina amfani da wannan dama wajen janyewa da kuma ba da haƙuri da kuma gyara kurakuran da suke cikin kalamaina. Alhamdulillahi, kusan na samu fahimtar juna da duk wanda ya kamata in samu fahimtar juna, wanda suka kai kuma suka isa in ji daga wajensu. Abin da zan fara buɗewa da shi a wannan magana shine mutanen da suke tunanin Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ne ya sa ni ne wannan magana, to gaskiya ba shi ba ne. Magana ce wacce ta fito daga raɗin kaina kuma ra'ayina, kuma lalle a cikin maganganuna akwai abin da na faɗa wannan ya nuna bai ji daɗi ba, kuma akwai buƙatar a janye wannan kalaman, saboda ga cikin masana'antar Kannywood lalle yana da mutane da yake mu'amala da su, mu'amala ta girmamawa ta mutuntawa tun ba yau ba tun tale-tale. Wannan yasa bisa yardarsa nake janye kalamai da na yi marasu daɗi akan 'yan masana'anta na fina-finan Hausa. Haka akwai abokiyar aiki na Hajiya Aishatul Humaira, wanda daga cikin maganar da na yi akwai abubuwan da ya taɓo ta sosai, musamman mai girma Sarki MD Ali Nuhu uba ne a gare ta a wannan masana'anta. Wannan yasa nake amfani da wannan dama domin girmama alaƙarta da shi da kuma girmama alaƙarta da mutanen Kannywood, wanda kusan kullum in ka ganta za ka ganta ne tare da su. Nake janye wannan kalamai da kuma fatan cewa za su ci gaba da mu'amala cikin aminci da girmamawa. Abin da yasa idan ban barranta su da wannan kalamai ba kuma ban fito na ba da haƙuri na janye wannan kalamai ba, mutanen da suke cikin masana'antar Kannywood musamman wanda suke da kyakkyawar mu'amala da Alhaji Dauda Kahutu Rarara za su na kallon kamar shi yasa ni na musu maganganu marasu daɗi. Haka mutanen da suke tare da Aishatul Humaira wanda suke mu'amala ta girmamawa ta mutuntawa, in ban janye wannan kalamai ba za su na ganin kamar da sa hannunta na yi wannan kalamai wanda suke cike da kurakurai. Haka ni karan kaina ne Abdullahi Alhikima a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da shiƙiƙai, ina da makusanta wanda muke da kyakkyawar mu'amala da su. Ina amfani da wannan dama domin girmama su da kuma girmama mu'amalar mu da su wajen ba wa masana'antar Kannywood haƙuri da kuma janye kalamai na da na yi wanda suke cike da kurakurai a cikinsa. Haka ni Abdullahi Alhikima ina sanar da 'yan masana'antar Kannywood duk mutanen da suke raɗe-raɗe ko kuma suke zargin cewa ni ne nake hana su mu'amala da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, to ba haka ba ne. Hasali ma ina sanar da su cewa ƙofa a buɗe take. Alhaji Dauda Kahutu Rarara mutum ne ɗan siyasa, Mutum ne wanda zai yi mu'amala da kowanne kalan mutum. Duk mai son mu'amala da shi, ƙofa a buɗe take, zai zo su kulla mu'amala kuma za a yi mu'amala ta arziki. Haka wanda suke mu'amala da shi a yanzu haka kuma 'yan masana'antar Kannywood ne, ina ba su haƙuri wajen maganganu da na yi wanda suke ganin kamar na yi maganganu ne na cin fuska har da su. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da wannan kalma cewa maganar da ne akan 'yan masana'antar Kannywood ina janye ta, ina kuma ba da haƙuri, kuma ina roƙon mu ci gaba da mu'amala cikin aminci da girmamawa. Ba zan yi magana ba akan wasu da suke maganganu akan cewa Kannywood ta mun riga ta mun wando na mata butulci, saboda duk masu yin maganar har yanzu ban ga wanda yi magana a matsayin shi dan Kannywood ba ne, dan ni ban san su ba. Wataƙila ina tunanin masu yin maganar irin masu bibiyar location ne wanda in an sai abinci su sa hannu su ci, wannan ne yasa dan kar a daina sayan abinci suna ci a location yasa suke magana a kaina, amma ni ban san su ba. Lalle ina jinjina wa 'yan masana'antar Kannywood, musamman wanda muke da kyakkyawar mu'amala da su, yanda suka danne zuciyarsu, suka jure, suka kau da kai ba tare da sun tanka wa maganar da na yi ba, domin suna so mu'amala da mu da su ta ci gaba. Da wannan nake ba su haƙuri, nake roƙon Allah ya sa wa rayuwar mu albarka, ya sa wa rayuwar mu aminci, ya ƙara mana zaman lafiya da danƙon zumunta tsakaninmu da mu da 'yan Kannywood.
Sai dai ko da dai wanda ya faro faɗan ya kashe maganar tunda ya karya billi ya ba da haƙuri. Amma a gefe rigimar tana neman yin reshe tsakanin yaran Alhikiman da Rarara da kuma 'yan Kannywood ɗin da suka dinga martani ga Alhikima, inda suka dinga musayar yawu a tsakaninsu.
Duk wani mai zuwa location da kafa ya koma da kafa, ya rufe mana baki. In dai dan Kannywood ne kai, kana zuwa wajen location da kafa, ka koma da kafa, na ce ka rufe mana baki.
Yo, ba dole ka gan mu da kafa ba, babu mota. Mu cin mu ake yi? Kai ba cinka ake yi ba? Ai cinka suke yi, mun ji komai. Kuma sannan su haɗa ka da me ake cewa a baka maganin ƙarfin maza da kuma mata, ka je ka kai su Abuja, duk mun samu labari. Ai dole ma ka mallaki mota. Mu ai matsalar da muka samu a rayuwar mu shine muna tsoron Allah. Shi yasa ka gan mu a haka yi, shi yasa zaka gan mu ba mu da komai, muna jiran Allah ya kawo mana gumin mu, halal din mu. Eh mana, zaka mallaki mota, ai abin da yafi mota ma zaka mallaka, tunda suna cin takashinka dan wahala. Kai, kuma akwai update fa na Gumel. Eh, insha Allah, kamar yadda Haruna Talle mai fata yayi magana, insha Allah zan sako wannan update na Gumel din. Ai shege ka fasa, yanzu muka fara da mu da ku.
Ni fa a nawa ganin da ɗan TikTok da ɗan fim dukansu Allah ne ya halicce su, babu wani wanda ya fi wani. Ba ta yadda za a yi saboda Alhikima ya fito ya ce 'yan TikTok su dinga ko 'yan social media a dinga ba su talla, ku fito kuna wani haushin kare. Idan ma hi ne, idan ma ha ne, duka Hausa ne. Hausa hi da yake yi Alhikima ita ce correct Hausa. Hausa bakwai. Hausa banza bakwai ita ce wannan shi ɗin. Ai Hausa Hausa ce. Da in kun tashi ba ku san darajar al'adunku ba, sai ku rinka wani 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 wannan. Dan Alhikima ya fito ya ce a ringa kamfen da 'yan midiya, ƙarya ya yi. 'Yan Kwankwasiya da suke kamfen da 'yan midiya ku ya kuka gani tun daga midiya suka ci zaɓe. 'Yan APC ba su da strong 'yan midiya da suke bin bayansu, sai 'yan rawa. Su waye suke fitowa su ɗabbaƙa wannan nasabar APC? Nan da muka fito wani irin zagi ne ba a yi mana ba TikTokers ɗin APC, waye ya taimake mu? Nan na je zan ga Baba Ganduje, aka haɗa ni da wannan ɗin shi, PA ɗin shi ne ko wane ne, ce mana ya mun yi tawaga, mun tashi mun kashe kuɗin mota, mun ɗebi matasa za mu je mu ga Baba Ganduje. Me aka ce? Cewa aka yi mu sake dawowa, sun je ko Enugu ko Osun ko ina. Amma sanda muke bin su siyasa siyasa da motocinmu da manmu da komai, waye ya taimake mu a APC? Ai gaskiya Alhikiman ya faɗi. Nan za a zo ɗan TikTok bawan Allah zai saka data shi, zai zo ya fito ya rawa, an tashi mu ne a zage, 'yan fim ɗin ake zagi. Amma idan aka tashi ga ya mun mukami ɗaya da aka ɗauka aka ba wa ɗan TikTok. In ban da gwamna mai albarka, gwamnan talakawa Abba Kabir Yusuf na NNPP da ya ba wa 'yan TikTokers ɗin mu, gaya mun a APC suwa aka ɗauka aka ba wa abu. Dukanmu nan kowa ya san yadda muka wahala through thick and thin muka zaɓi APC. Daga sama har ƙasa.
Gaya min wanda ya taɓa kiran TikTokers a APC ya taimake su apart from Rarara da yake tafiya da TikTokers ɗinsu. Idan fa faɗin gaskiya zo, ko baka ƙaunan mutum ka faɗe shi. Dan Alhikima ya ce a rinka kamfen da 'yan midiya, shine za ku fito ku fara wasu maganganu. Kuma ko me kake a rayuwa, in dai ba tsinanne ba ne kai, bai kamata ka ringa taɓa business ɗin mutum ba, wani maganinsa yana yi ko baya yi. O saboda ya ce a fito a taimaki 'yan midiyan mu da suke hawa waƙoƙinku na Hausan, suke a hayye nanaye, suke promoting ɗinku, shine wasu daga cikinku suke jin haushi. To kada a bari mu fara yin magana. Kada a bari mu fara yin magana. Ɗan midiya fa ba mahaukaci ba ne, ba jaki ba ne. An yi walƙiya, kowa ya ga kowa. An yi walƙiya mun gan ku. Sannan ganga muke ganin yawancin ku babu rufi. Kada ku bar mu mu fara yin magana. Da ɗan fim da ɗan TikTok duka Allah ne ya halicce su. Kuma daga rana mai kamar ta yau, duk ɗan siyasar da ya ja mu ɗan TikTok ya tafi da mu bai taimaka wa 'yan TikTok ba, wallahi sai mun mai tofin alatsi ne. A the same TikTok ɗin za mu zo mu yi mai tofin alatsi ne. Saboda duka daga 'yan fim ɗin har 'yan siyasa, mu TikTokers mu ne iyayen gidan ku, tun da mu muke kamfen ɗinku har a san ku. Yanzu wa yake wani tsaya kallon YouTube? Wa yake wani tsaya ya je turi ya ba da 20 ko 40 a je a yi mai turi a waya? Ba TikTok ɗin yake sa data ya zo ya kashe ko dubu nawa ba ne ya kalla? Ni ban son mutum ya rena mutum. Kowa ya haɗe malaman jikinsa. Yawwa. Dan Alhikima ya ce a rinka kamfen da 'yan midiya, shine za ku fito ku fara wasu maganganu. Kuma ko me kake a rayuwa, in dai ba tsinanne ba ne kai, bai kamata ka ringa taɓa business ɗin mutum ba, wani maganinsa yana yi ko baya yi.
Ya sunanki Babiyana ko? Ina tunanin sunanki Babiyana. Ke me yasa baki da hankali ne? Eh, no wonder kwanakin baya aka fito da bidiyon tsiraicinki. Kina yin ko blue film ne ko menene, an nuno ki tsirara. Ashe baki da wayo ne. Me yasa muke irin wannan abin ne? Wai har da cewa wai dan Alhikima ya ce a dinga amfani da 'yan media. Wannan shine dalili? In dai fitowa yayi ya ce a riƙa 'yan siyasa su dinga amfani da 'yan media, ai wannan abu ne mai kyau ai. Wannan ai ba shine abin da yasa aka yi ca akan al'amarin ba. Ali Nuhu sa'an shi ne, Abdul Amart sa'ansa ne, 'yan Kannywood sa'anninsa ne, ba akai ake magana ba, amma sai kika ɗauki wannan laifin, abubuwan da asalin makasudin abin da yasa yayi wannan haukan kika ajiye a gefe, kika ɗauko point point abubuwan da ya faɗa masu kyau. Ina ruwanmu? Ha? 'Yan media, 'yan media, me a media ne wai? Menene a media? Media kowa ma ɗan media ne ai. Ɗan Kannywood ɗin ba ɗan media ba ne? Duk wanda zai ɗauki wayarsa haka ya kafe ya yi magana, ai ya zama ɗan media. Ko rajista ake a media ne? Eh? Wai in dai har da kina wani wai in ba tsinanne ba ne kai, bai kamata ka taɓa business ɗin mutum ba. Alhikiman ba shi ya taɓa business ɗin mutane ba? Ai asalin shi ne ma ya taɓa business ɗin mutane, tunda ya ce a daina amfani da 'yan Kannywood, 'yan siyasa. Ko ba haka ya ce ba? Cewa ya 'yan siyasa su daina amfani da 'yan Kannywood. Ba haka ya ce ba? To na me hakan? Haba da Allah. No wonder baki da wayo. Wallahi tallahi. Lenego ne, lenego ne. Lenego ne. Allah ya sa mu dace. Amma dai gaskiya in dai har ba za mu riƙa faɗan gaskiya ba, kowa yana duba self interest ɗinsa. Wai ina da alaƙa da wannan, shikenan dan kina da alaƙa da Alhikima, Alhikima ya kwafsa yayi ba daidai ba, ba za ki fito. Idan ba za ki fito ki ce yayi kuskure ba, sai ki shiru. Nawa suka yi shiru? Nawa wanda suke ƙaunarsa wanda suka yi shiru saboda sun san cewa yayi ba daidai ba. Amma ke ga kinan kin fi kowa baki, mara wayo kawai. Shi yasa kwanaki aka fito da bidiyon ki tsirara ai. Nonsense.
Lallai ga kare yana magana ba na. Akwai mara hankali dabba wanda bai san me yake yi ba irin ka, mai cizon hannun da ya bashi ruwa ya sha. Tun da nake bana shiga sabgarka da haukar da kake yi, ko comment bana zuwa ina maka. Idan ta ƙare maka ka rasa abin yi, kana so za ka zo ka yi dragging ɗina. Za ka rantse da Allah ba mazinaci ba ne kai? Ba ka zina? Rantse da Allah kafin in fito in yi magana da hujja. Ka san ni ba na taɓa, ba a taɓa ni. Kar ka ga wai saboda wani abu wai ya fito wai ai blue film daban. Ku ne fasikai 'yan blue film.
Ga ka fasiki, ga ka kazibi, ga ka mazinaci, ga baƙin talauci ya maka yawa. Ka gani, ba na faɗa, ba na shiga sabgar kowa. Magana ce, kowa yana da freedom of speech ɗin shi, ya fito ya yi magana. Idan ka sake taɓa ni ba na zan ci ubanka. Idan ka sake taɓa ni ba na zan ci uwarka. Idan ka sake taɓa ni ba na zan neme ka har inda kake, ba ɓoyayye ba ne kai. Wanda bai isa ba bana yi da shi. Zan tare ka a duk inda kake in ci uwarka kuma in koya maka hankali. Ka ga ɗan iska, kana fasiki, kana mazinaci, kai ka san ni na san ka, ba ka da abin da za ka ɓoye min. Yawwa, ina da tarihin ka, sannan ina da sirrikanka a tafin hannuna. Yawwa, ka kiyaye na kiyaye ka, ka kiyaye ni na kiyaye ka, ba na don ubanka don uban uwarka. Wannan warning ne nake maka. In blue film nake yi, ba jikinka ba ne ba kuma na uwarka ba ne ba. Ku kawai babu wani abin da mutum yau misali ma a sa yayi kuskure yayi shi za ku ringa goranta mai da shi dan ya fito. To na yi, na fito nayi magana, dabba mara hankali mai faɗa da mata. Kai ɗan fim ne? A tunanin ka ɗan fim ne kai? Wallahi kai ba ɗan fim ba ne. Fim ba ta yi maka riga ba, fim ba ta yi maka wando ba, tunda har gobe ba ta yi maka sutura ba, a wahala kake. Duk wanda kaga ya fito yana zagin mutum, na rantse maka da Allah a cikin wahala yake, a cikin tsiya yake. To ba na, this is last warning. Kana zagin mutane suna ƙyale ka, ka zage ni zan ci uwarka kuma zan kai maka yaƙin har inda kake, don uwarka don uwar ubanka. Bana faɗa, bana shiga sabgan mutane, amma you don't have the right whatsoever ka fito ka ce za ka zage ni da wani abin da nake. Kana ɗan iska, kana fasiki, kana mazinaci, kana dabba, kana jaki, kana mara usuli, ka ce za ka fito ka zage ni na maka shiru. A ya haƙuri ba na ka manta ni zakanya ce. Har gobe ba ni da abun kunya, saboda baka da abin da za ka fito da shi na abun kunya, sai dai ka ce ina wanka bidiyo na ya fito, kuma ya fito, ba jikin uwarka ba ne, ba jikin ƙanwar uwarka ba ne. Kaga wannan yatsan nawa, last warning, ba na ka sake kafe ni ka zan ci uwarka. Ba wani wai in kai ka police station, zan ci uwarka ne. Shine kawai ka fita a sabgata in ka san abin da yake maka. Yan bura uba, shegu marasa mutunci. Kawai mutum yana rayuwarsa, kai ba za ka yi rayuwarka ba, dabba shege. Shi yasa ga kanan baki kamar bakin zunubi. A kamar bakin zunubi. Ka kiyaye, ni ba sa'ar ka bace, ni ba irin su waɗanda kake zuwa ka kafe ba ne su yi maka shiru. Ni ka ce za ka yi min, wallahi za mu zubar da kwandon rashin mutunci a TikTok, don uban uwarka, don uban uwarka. Na faɗa na kuma, ka kiyaye ba na. Ka kiyaye, ni ba sa uwarka bace, ba sa uwar uwarka bace. Ka ce za ka yi min wannan sharan fage ne. In ma blue film nake nayi, sana'a ce, don uban uwarka. Shege da gashinka a tsaitsaye kamar na tsohon mahaukaci. Da Allah ka nemi sana'a, ka daina zuwa kana damun mu a TikTok. Wawa, kullum ba a baka ba, kullum ba a baka ba. Kai mai ka taba ba wani? Wallahi ka bari muka fara season ni da kai ko sai na ci uwarka wallahi.
Sai dai a wani gefen wasu na ganin wannan zage-zage da ake yi wa Alhikima ba komai zai kara masa ba face suna da ƙara tallata shi da 'yan fim ɗin suke masa goron sun yi. Tunda wannan cece-kucen da suke a kansa ma ƙarin ɗaukaka ce a gare shi.
Dan sabon malami ne ya fito yana so a gane shi yana wa'azi, Kannywood. Idan ɗan iskan gari ne ma ya fito yana so a gane shi, Kannywood. Idan ɗan ƙunar baƙin wake ne ma yake so a gane shi, shi ma Kannywood. Wannan abin an saba, ba yau aka fara ba. Abin mamaki, wannan mutumin ka gan shi a fejikan mutane masu sa hotonsa, masu saka maganarsa, masu bayan wasu da yawa na san wallahi ba dan Allah suke ba, ba don kuma Kannywood din suke yi ba, suna yi ne don su ma su samu trending a fejikansu. Wannan abin da kuka yi tun gaya muku, talla kuka mai kyauta, wanda in ya kashe miliyan 10 ba lallai ya samu wannan tallan ba, amma kyauta kuka mai tallan. Kowa da ya tashi tabawa Kannywood yake taɓowa ya suna, kuma da ya hulla muku fatsa sai kifaye su faɗa, har da manyan kifaye. Idan kun ga dama ku ci gaba da sa hotunansa kuna yin maganganunsa, kuna gani za a dinga ba shi tallakan siyasar kamar yadda ya faɗa, kuma ku za ku mai da shi mai faɗa a ji a siyasance. Kuma har yanzu mun kasa fahimtar wannan karatun dai guda ɗaya, yanzu mun kasa haddace shi. Gaskiya ina tunanin akwai jifa a lamarin nan, akwai jifa a lamarin nan.
'Yan Kannywood, 'yan Kannywood, wai kai baka san da cewa wai kai idan kai dan Kannywood ba ne, ko kuma kai dan wani dan fim ba ne, ko Nollywood ko wani Bollywood, wai kai baka san da cewa kai kuɗi ba ne? Ko ka manta da cewa in kana dan Kannywood kai fuskanka kawai kuɗi ne? Ko ka fito kai magana, kai ka ɗaga ganyen abu ko Lipton ko wani abu ka zo ka ɗaga shi, wallahi tallahi advert kai kayi magana, kuɗi ne. Amma ba kwa valuing ɗin abin da kuke yi, ba kwa valuing, musamman wa'insu kuna bani mamaki. Wannan mutumin da ya fito yana magana, ku ba ku san da cewa mutane ba, duk wanda yake son ya samu wani ɗaukaka ko wani yake son ya ƙara fim, an daina jin shi, an daina sauraron shi gaba ɗaya. Kai ko malam ko wani bokaye ko wa'insu masu ba da magunguna, in dai suna son su yi suna, dole sai ka zagi ɗan fim ne. A ka'idan abin yake haka, analysis ɗin yake. In dai baka taɓa ɗan fim ba, ba za ka yi suna ba. Sai sa za ku ko malami ne nan ya dan taso yake son ya sunan shi, ku je ku duba yawancin malaman da nake gaya muku, wallahi wani malaman na rantse Allah karatun shi bai wuce gaba ɗaya rabin ludayi ba gaba ɗaya haka, amma da ya fara sai ya zagi yan fim. Yana zagin yan fim, za a ga yan fim an fito kuma wa'inda ba su gane value ɗinsu ba sai su fito suna kakkafe shi, suna ɗaɗɗaura shi. Wanda ka san da cewa kana ɗan fim ba wani content creator ko wani abu, idan ba kai posting ɗin hoton mutum ba a sama kawai kai overlaying ɗin shi ka ɗan sa shi a sama, ka san da cewa mutum ya riga ya tafi. Dole za a gani, mabiyanka za su gani, ko ba su yarda da mutumin nan ba za su yarda su je su ce su ga waye shi. Amma mutum ya zo ya yi zagi, mutum ya je ya zagi yan fim, ko ya fito ya yi wani magana akan fim, wai kuma wai still wai yan fim ɗin ne wai kuke fitowa kuke kafe shi. Haba, ai ku ƙyale shi, ku ƙyale shi tafiyan shi. Yana son fim ɗin nan ne, yana son ya ɗago ya suna, amma kuma kuna ƙara ingiza shi, kuna ƙara tura shi. Ai bai kamata a ce kowa na posting ɗin shi ba, ya kamata ku ƙyale, ku daina posting ɗin shi. Shi ba actor ba ne, ba comedian ba ne, ba wani influencer ba ne, normal kawai mutum ne yanda kake ganin fans ɗinka ne, fans ɗinmu ne fa. Amma wai zaka zo kana faɗa da fans ɗinka, saboda me yasa zaka zo kana faɗa da fans ɗinka? Wanda mun sani mu ƙarshe mu muka tallata abin ma da mutum yake yi da wa'insu abubuwa. Amma wai mutum wai ka fito wai kai kake wai sashi a sama, wai kana overlaying din shi, wai kana ɗaura shi. Ai sai mutum ya daina baka respect gaba ɗaya. Dalla ku daina, da Allah, da Allah ku daina. Duk wanda nake da iko da shi, wanda yake da nake da iko da shi, zan gaya mai ya ji ya daina, kai ya ƙara sa hoton shi. Ku ƙyale shi da Allah, ku ƙyale shi.